Don Allah, bayanin da zan yi kafin malamai su yi bayani. Mun taho nan ne saboda 'yan uwanmu waɗanda suka taho daga can, kuma mun san abin da ya kawo su, ba da son su suka zo nan ba.
Daga Oyo.
Tallafi ne aka kawo musu. Don Allah, wanda duk ya san baya cikin waɗanda suka yi hijira suka zo nan, don Allah karka sa kanka a cikin wannan abin.
Ko da ɗan hijira ne.
Ba naka bane. Ba naka bane, nasu ne, kuma bai kamata mutum ya ci hakkin wani ba. Mun san wannan. Don Allah a taimaka. Kun san da wasu sun ce mutum 4,000 ne suka zo nan garin, kuma aka ce aka zo aka tantance, aka tabbatar ba haka suke ba. Yanzu aka faɗi namban su, ni ban san namban su ba yanzu haka, amma su da suke list na wajen su, kaga za su yi bayani. Duk wanda ya san bai hijira yayi ba, don Allah ba a kasa da kai ba. Allah da ba Allah ba mu
Alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan bigire mu haɗu da 'yan uwanmu musulmi. Mu ɗinnan addinin musulunci ya haɗa mu, 'yan uwanku ne wanda muke addini ɗaya, muke da littafi kwara ɗaya, muke da annabi ɗaya, muke fuskantar alƙibla guda ɗaya. Lallai mu wakilai ne, kamar yadda kuke gani ga kaya a nan, ga yanan an raba su kashi-kashi, kuma wannan kaya za a raba shi gare ku 'yan uwa waɗanda suka taso da dangane da damuwar da ta faru a ƙasar Oyo ko jihar Oyo. Kuma wannan kaya wasu 'yan uwa ne suka wakilta mu mu zo mu raba, wanda suka wakilta mu a ƙarƙashin jagorancin limamin babban masallacin Juma'a na ƙasa da ke Abuja, Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda shi ɗinnan kowa ya san gwagwarmayansa wajen tabbatar da yada addinin musulunci da kawo zaman lafiya da jituwa tsakanin al'umman musulmi da sauran ma al'ummatai da ake zaune a tare a wannan nahiya tamu, ko musamman a wannan ƙasa tamu da arewacin Najeriya baki ɗaya. Kuma wannan aiki ne wanda shi ya gada wajen malamansa, ya bi hanyarsu, wanda su Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini da sauran su ma malamansu da suka gada a wurinsu, wanda su ne irin su Maulana Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu ardahu. Waɗannan ayyuka da suke ta ƙoƙarin wajen yaɗa addinin musulunci da haɗa kan al'ummar musulmi da ba wa musulmi gudunmuwa da daidaita tafiyar musulunci da kuma kau da saɓani tsakanin al'ummar musulmi. To wannan aiki sun ce mu zo mu raba muku wannan suturu da kayan abinci da ɗan abubuwan nan dai da kuka gani ga suna an kasa su gida-gida. To cewa ba wai sun yi muku da nufin wani abu bane, wai don ya ɗauke muku damuwa, a'a, sun yi muku ne na 'yan uwantaka. Sun san wannan abu abu ne ba wani mai yawa ba, amma dai zai ɗan sauƙaƙe wani abu, kuma zai nuna lallai akwai 'yan uwantaka nan na ana tare na musulunci, wanda shine mafi girman abin da ya haɗa mu. Shi yasa muka zo, 'yan uwa Professor Sale da sauran 'yan uwan da ya haɗa mu da su, su Alhaji Jafaru gashi, suka zo wajen haɗuwa wajen a tattara a haɗa wannan aikin, da su Alhaji Usmaniya da babban arɗa wanda shi jagora ne dama a wannan yankin gabaki ɗaya an sani. To duka dai yan uwa da muka zo da su a wannan jagoranci, duka duka mun zo ne domin mu miƙa muku wannan amana da aka ce mu isar zuwa gare ku. Babu wani abu wanda aka ce ana nema a wurin kowa tun daga waɗannan abubuwa da aka ɗauko zuwa nan. Waɗannan bayan Allah su suka ɗauki nauyin komai da komai, ba wani da siyo kayan nan da kuma ɗauko su, ba kuma gwamnati suka je suka roƙa ba, ba kuma bara suka yi suka sa a masallatai suka ce a baku kuɗin nan ba. Wasu 'yan uwa ne shi malam Prof yake tare da su, Sheikh Prof Ibrahim Makari ke tare da su, ya ce musu to ku Mu ɗin nan mu ga me za mu saka, ya saka nashi. Sauran ƴan uwan ma wannan ya ce zan saka kaza, wannan ya ce zan saka kaza, wannan ya ce zan saka kaza, mai taro mai sisi suka hada suka saka. Ba bara aka je aka yi da sunan ku ba, ba gwamnati ta ba da ta ce a kawo muku ba, ba daga wata ƙasa aka je aka ɗauko da sunan wai a kawo muku ko a kawo musu ba. Wannan abu ne wanda mutane suka cire daga aljihunsu suka ce mun wakilce su wajen kawo mu isar da a gare ku. Saboda haka ɗan uwa, muna fatan wannan damuwa da ya same ku, Allah ya ɗaukake, Allah kuma ya kawo ƙarshen shi da dukkanin damuwan da ke damun al'ummar musulmi a baki ɗaya. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kan shi shine dangane da abin da ya shafi addinin nan namu. Addinin musulunci addini ne mai matuƙar muhimmanci, yan uwa. Addini ne wanda yake da tsari kuma bai yarda ɗan adam ya rayu kara zube ba. Mu yi ƙoƙari mu zama a duk inda muke masu muhimmanta lamarin addininmu. Addinin muna da rukunan shi guda biyar. Yana da imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine wannan kalmar shahada. Sa'annan akwai sallah. Waɗannan salloli guda biyar muhimman al'amari ne ga wajen musulmi. Suna daidaita alaƙarsa tsakanin shi da Allah, suna gyara tsakanin shi da al'umma, suna gyara masa zuciya. Wannan sallah ita ce ginshiƙin addini, kamar yadda manzon tsira manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah ita ce ginshiƙin addini. Wanda ya tsaye da sallah to ya tsaye da addini, wanda ya ruguje ta to ya ruguje addininsa, zai je lahira bai da komai. Saboda haka sallolin nan guda biyar suna da matuƙar muhimmanci, mu mai da hankali a kansu. Damuwan da muke ciki, in muka tsaya sallolin nan biyar kawai muna yawan yin su a kan lokaci da kula da sharuɗansu da rukunansu da cika abubuwan da suka kamata a cika na rukunai da shuru a cikinsu, to insha Allah za su ɗauke mana da yawa daga cikin damuwar da muke ciki na duniya da lahira gaba ɗaya. Saboda haka sallolin nan guda biyar muhimman al'amari. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya yana jaddada wa sahabbai muhimmancin sallah da kiyaye ta akan lokacinta da yin ta cikin jam'i da kula da ita da cika sharuɗanta da arkan ɗinta, duk abin da ya shafa duk sauran abubuwa na rukunan addinin musulunci suna bayan sallah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bambancin mu da su sallah, wanda ya batta ya shiga cikin su, ya zama kafiri. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mu muhimmanta ta rukuni na biyu. Sannan akwai azumin Ramadana, gashi muna fuskanta azumin nan, muhimmin al'amari ne, yana ɗaukake ruhin mutum, ya gyara shi, ya tsallakar da shi daga wasu damuwa na shaidan, na zuciya, na fituntunun da ke samun nasu, ya ɗaga ruhinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya masa kusanci, ya ƙara masa kusanci, ya ƙara masa ɗaukaka a matsayi cikin, ya saka shi cikin bayin Allah nagartattu. Sadaka wannan azumi muhimmi ne, shi ma muhimmanta shi azumin Ramadanan nan. Sa'annan kuma akwai wato aikin hajji ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi iko ya yi wannan aikin hajji sau ɗaya a shekara a rayuwarsa ta ɗauke masa. Wanda kuma ya samu dama ya je kuma ya ƙara hajji da wata umra, to wannan yayi ne a matsayin nafila, wanda ya ƙara alkhairi, allazina ahsanu husna wa ziyada kenan. Kafin wannan rukuni na huɗu na biyar din shine zakka. Wanda Allah ya bashi dukiya yana ba da zakka. Dukiyar nan kala kala ne, ko dukiyar kuɗi yana juya kasuwa, ko dukiyar noma, ko dukiyar dabbobi na kiwo, ko wasu abubuwa ire-iren waɗannan. Dukkanin suna da ƙa'idan da tsarin su. Mu muhimmanta addinin mu na musulunci, mu kiyaye waɗannan rukunan namu na addini, su ne muhimmai. Sannan mu kyautata alaƙa mu ya junanmu, mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu nisanci hassada da ƙiyayya da gaba da wani ƙyashi, mu taimaka wa raunananmu, mu girmama na gabanmu, mu yi so alkhairi ga dukkanin al'umma, mu yi ƙoƙarin sadar da zaman lafiya ga baki ɗaya duk inda muke, mu yi haƙuri da juna, mu zo da iyalanmu, mu zauna da iyalanmu lafiya, mu kyautata musu mata da tarbiyyar yara da ilmantar da su. Kar mu zauna ba mu ilimi. Duk inda muke muna da ɗan malami, mu je malamin nan namu ko ya yake mu zauna ya karantar da mu. Ƴaƴanmu mu sa su a makarantu su san addinin nan. Addinin nan shine rayuwarmu a duniya, shine rayuwarmu a lahira. Ba za a san shi ba sai an ilimi. Ana zaune ba a yi ba, ba zai zo ba a sani. Saboda haka za a gyara addini ne albarkacin ilimi da aka samu. Yan uwa musulmi, muhimmanta addini. Addinin mu yana ginuwa akan ilimi da karatu. Yasa farkon abin da aka yi ko annabi Musa sallam sai aka ce mishi ikra, kai karatu. Kenan wai farkon abin da zaka yi a musulunci shine karatu. Kuma karatun nan ka yi shi dan Allah, don neman gyara addinin ka, ba don neman fitintunu da tashin hankali ko abin nan ba. Kuma za a iya samun saɓani na abubuwa da yawa na addini, amma mu san cewa addinin mu gabaki ɗaya Musulunci ta haɗa mu, annabinmu ya haɗa mu, Ƙur'ani ya haɗa mu, abubuwa da yawa sun haɗa mu. Abokan zaman mu ma ba a yarda mu musu ta'addanci ba, wanda ba musulmai ba ma an ce ka zauna da su. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah subhanahu ta'ala ya ce wanda ba su cutar da ku ba, ba su tsangwame ku ba, su kore ku ba daga gidajen ku, Allah bai ce muku ku musu wani abu ba, ku zauna da su lafiya, ku zama lumana da su. Inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum. Yan ta'adda wanda suka yi muku ta'addanci su ne waɗannan waɗanda ba a yadda su yi ta'addancin ba, kuma aka ce in sun zo za su yi ta'addancin a kare ta hanyar da shari'a ta yadda, ta hanyar da doka ta yadda. Wannan su ne waɗanda za su yi maka ta'addanci, amma wanda ya je.